Alhamdulillah jama'a, dakarun musulunci na Gaza yau fa sun yi kyakkyawan nasara, inda suka yi kwantan bauna ma dakarun Yahudawa, inda suka zubar kusan guda a guri ɗaya ma sun zubar guda tara, banda kuma gurare daban-daban da suka dinga tayar da markaba markaban nasu a wani yanki na Khan Yunus da kuma Beit Kanun, inda dakarun Yahudawa suka yi wata yunkurin kutsawa da karnuka. Bayan sun tura karnuka sun je sun gama yawo babu komai a guri, sannan kuma su je. To a inda suka tura karnuka a wani yanki na Khan Yunus kenan, bayan karnukan sun je sun gama ɗauko musu hoto, ba mutum ba numfashin mutum ba bom, ashe dakarunmu sun yi kwantan bauna a gurin, sun binne bamabamai a gurin. Sai da dakarun Yahuda suka shiga wannan gurin da zumma su yi bincike, nan take suka tayar da bom kenan. A yankin kuma a Beit Kanun kenan, inda dakarunmu suka yi amfani da rocket, wato regen mai suna Yasin, wanda suka dinga tayar da markabobi dai irin yadda suka saba. Yau wannan fa ba su sha da daɗi ba, sun yi ƙoƙarin kutsawa inda suke tunanin cewa za su iya zuwa su kama jama'ar mu, inda jama'ar mu suka zubar musu mutane sojoji da dama a Gaza kenan. Saboda yanzu dakarun mu sun canja kayan aiki kuma sun fito dai da irin wannan zafin nasu, wanda tun daga jiya zuwa yau ɗin nan nasarori kawai suke samu ta ƙasa. Kuma inda suke ƙara samun wata nasara, inda suke harba missile a cikin Tel Aviv kenan shi ma a yanzu haka. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. A yanzu dai muna samun nasara akan dakarun Yahudawa. Da mun kun san da cewa in dai gaba da gaba ne kuma ta ƙasa za a bi, to fa ƙaryan dakarun Yahudawa wallahi sai dai wasu ba su ba. To a yau dai an ƙara komawa, ana tunanin cewa an kashe musu sama da guda 40 a lokaci ɗaya kenan, banda wanda ake kai musu hare-hare da kuma saboda duk inda suke tunanin cewa za su yi kwantan ɓauna ko za su shiga, kwatsam sai dakarun musu fito ta wannan gurin. Kun san har yanzu ba san iya adadin ramin ƙasan nan ba, duk da an yi sulhu an yi komai, babu abin da yake cutan su irin ramin ƙasan nan. Kuma ramin ƙasan nan yana fitowa ne ta ko ta ina, gurin da babu gidaje ma babu kuragwai, dokan jeji. To wannan ramin ƙasan sai dai dakarun mu kawai su bulla su yi musu ruwan bumabumai, inda ruwan artasai, inda ɗazu-ɗazun nan ma mun ga wani bidiyo inda lokacin da suke yunkurin su shigo Gaza a cikin dajin Allah, inda dakarun mu suka fito musu ta wannan gurin, suka datse motoci masu zuwa nan ma suka zubar da dama daga ciki. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Yau ɗin nan dai ƙasar Yahudu babu dama, inda dakarunmu na Yemen ma suna nan suna ta mai da murtanin da aka yi musu wannan abun. Har yanzu babu wata magana, sai wuta ce take faman ci. Zan kawo muku rahoto mai zaman kansa akan wannan barin. Ga kuma dakarunmu a yanzu haka a cikin Gaza suna bala'in samun nasara. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita kan. Wato jama'a, wani abin dariya ne ya faru a cikin daren nan. Tun ɗazu dai ƙasar Pakistan take ta samun nasara akan ƙasar India, inda take ta mata ruwan bama-bamai tun cikin daren nan. To duk da ƙasar India tana ta ƙoƙarin kare wasu kuma tana ta ƙoƙarin harba wasu, ƙasar Pakistan ta kuma tana ƙoƙarin karewa. To a yanzu yanzun nan wai sai muka ƙara samun wani labaran cewa wai India, bayan yadda take ta ƙoƙarin ta ga ta mai da martani ƙasar Pakistan, inda take ta ƙoƙarin karewa kuma ita ana kai mata harin yana shigarta, wai kwatsan yanzu kuma sai ta kai mugayen hare-hare Afghanistan. Ko me yasa ko Afghanistan? Ke da baki kare da ƙasar Pakistan ba, ana samun nasara a kanki. Duk inda kika harba guda 100 da kyar ƙwaya ɗaya zai faɗa, ita kuma duk inda aka harba miki zai shige ya shige ya lalata. Saboda yanzu Allah kaɗai ya san irin garuruwan da aka naku da aka tayar. Idan aka zo sojojin ƙasa suna ta samun nasara akan sojojinku, wai kuma yanzu kawai ta je ta kai mugayen hare-hare Afghanistan. Afghanistan da babu ruwanta, bata ma sa bakinta ba. Ina laifin ma a ce ku kai hare-hare a wannan ƙasar, a Bangladesh, wanda ana ganin su ne ɗaya su da Pakistan? To me ya sako da Afghanistan? Wannan manufa ce guda ɗaya fa kawai, salon yadda za a yi a kai hare-hare ne a shiga Iran ne. Duk wannan hare-haren da kuke gani na Afghanistan, na Pakistan da sauran ƙasashen nan duka, ƙasar America ta shirya wannan abun ne fa domin a samu damar shiga Iran. Iran kuma ba za ta shigo ba. To me ya kai hari Afghanistan? Duka dai fa bakin boda ne, da ita Afghanistan din da kuma ita Pakistan din ga baki ɗaya bakin bodan Iran ne. To me yasa Afghanistan a ciki? To kun ga yanzu Iran ta a India ta ƙara zuwa ta tsokalo kanta faɗan da ba za ta iya ba. Baki ƙare da Afghanistan ba fa, kuma ga China tana nan tana leading din wa'annan ƙasashen, wanda duk wani makamai da za ku gani yanzu Afghanistan tana amfani da shi, wallahi babu na Turkiya. Mutane ya suna magana suna cewa wai makamin Turkiya ne, babu Turkiya. Turkiya muguwar munafuka ce. In kaga ta baka makami ma, to ba wai ta baka ne kawai dan a ci nasara a kanka. Duk makamin da za ka ga Afghanistan ta yi amfani da shi, da wanda ta kera ne, da kuma wanda China ta bata, da kuma wanda Iran ta bata. To me ya sako Afghanistan? To za mu iya cewa dai a yanzu addu'o'inmu ne suka ƙara dirfafawa ƙasar Ƙasar India, inda bata gama da wannan bata ƙara koma Afghanistan, wanda idan kuma suka haɗu suka ce za su afka mata fa, to sai dai ɗan buzunta gabaki ɗaya. A cikin daren nan fa mu muke ta samun nasara a kansu. Nasara an kuka gani sai kun yi mamaki fa. Wai amma yanzu kawai ta je ta kai hari kuma Afghanistan. To za mu gani kuma zuwa an jima ko kuma zuwa gobe mai gwamnatin Afghanistan za su fito, wato 'yan Taliban za su fito su sanar za su ayyana yaƙi ne su ma a harɗin gabaki ɗaya a yi, ko kuma za su kai za ma su ayyana kawai a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah sa irin wannan batan basirin yayi ta samun su yanda za a hargitse domin a kawo ƙarshen su a zauna lafiya. Saboda jama'a, muna so mu gaya muku cewa India, yanda zaka ɗauki Isra'ila haka zaka ɗauki India, yanda zaka ɗauki ƙasashen Yahudawa haka zaka ɗauki India. Saboda majauratun sojojin da ake yaƙi da su a Gaza fa, yanzu idan muka kawo muku list ɗin sojojin, iya adadin sojojin da suka shiga yaƙin Gaza, suka taimaka wa ƙasar mamaya, to wallahi India ta fi kowace ƙasa ba da sojojinta. Saboda haka ba ta da bambanci da ƙasar Yahudu. Mu sa ta addu'a, muna ganin ƙarshen ta ne riga.